A cikin hukuncin wanda ya saki harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da maƙiyi nasa,
وشانئه ومنتنكسه
da wanda ya jingina tawaya ga Annabi, da mai cutar da shugaban halitta, da hukuba ta sa, da ambatan tuba, wato a bitar da tuba zuwa gare shi ko ba a yi ba, da shin in ya mutu a gaje shi ko ba a gaje shi ba.
ومؤذيه وعقوبته وذكر استتابته ووراثته. قد قدمنا ما هو سب وأذى
Hakika mun gabatar da abin da ake nufi sakin harshe da cutarwa a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
في صلى الله عليه وسلم، وذكرنا إجماع العلماء
Sannan mun ambaci ijma'in malamai afsa kashe wanda ya aiwatar da wannan ɗanyen aiki da wanda ya faɗa.
على قتل فاعل ذلك وقائله وتخيير الإمام في قتله أو سلبه على ما ذكرنا.
Sannan an ba wa shugaba zaɓi a cikin kashe shi ko tsire shi afsa irin yadda muka ambace shi.
وقررنا الحجة عليه.
Sannan mun tabbatar da hujjoji alayya akai nasa.
وبعد، فاعلم أن مشهور مذهب مالك وأصحابه وقول السلف وجمهور العلماء قتله حدا لا كفرا إن أظهر التوبة
Bayan haka kai sani cewa mashahurin mazhabar Imamu na Maliku da mabiya nasa da faɗin marigaya da jamhurin malamai shine a kashe shi kisa na haddi, ba wai kisa na kafirci ba, idan ya bayyana da tuba daga gare shi. To don haka ne ma ba a karɓar tuban nan nasa inda hun a wajen wayannan malamai.
ولهذا لا تقبل عندهم توبته ولا تنفعه استقالته
Ice ya zoɓe, ma'ana ya ce ya janye magana, ba za ta yi masa amfani ba.
ولا بيعته
Dawowarsa ma ba za ta yi masa amfani ba.
كما قدمنا قبل.
Yayin yadda muka gabatar da wannan kabul gabanin nan, hukuncinsa hukuncin zindiki ne, mai kuma mai ɓoye kafirci a cikin wannan zance.
وحكمه حكم الزنديق ومسر الكفر في هذا القول، وسواء كانت توبته على هذا بعد القدرة عليه والشهادة على قوله، أو جاء تائبا من قبل نفسه، لأنه حد وجب لا تسجده التوبة
Wasu wa'un daidai ne tuban nasa ya kasance a bisa wannan bayan ya sami iko a kai nasa da shi da amsa faɗinsa, ko ku a ya zo yana mai tuba ne min kibai daga jihar kai nasa, domin dai wannan haddi ne wanda yake ya wajaba, wanda tuba ba zai sarayar da shi ba kamar sauran haddodi.
كسائر الحدود. قال الشيخ أبو الحسن القابسي:
Ashewa Abu Hasan al-Qabisi, Allah ya jin kai gare shi, ya faɗa: idan mutum ya yi ikirari cewa ya saka shi ga Annabi, ya tuba daga wannan ɗanyen aiki, ya bayyana da tubansa a fili, a kashe shi saboda dai ya saki harshen kai tsaye, domin dai wannan shine haddi na sa.
إذا أقر بالسلب وتاب منه وأظهر التوبة قتل بالسب لأنه هو حده. قال أبو محمد بن أبي زيد
Abu Muhammad dan Abi Zaid mai risala ya faɗa misalin wannan.
مثله. وأما ما بينه وبين الله
Amma abin da ke tsakaninsa da Allah, to wannan tuban nasa za ta yi masa amfani.
فتوبته تنفعه. وقال ابن سهل: من شتم النبي صلى الله عليه وسلم من الموحدين
Malam Ibn Sununin ya faɗa: wanda ya saki harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wanda suke musulmai masu ta Allah, sannan ya tuba ga barin haka,
ثم تاب عن ذلك لم تزل توبته عنه القتل.
wannan tuban nasa ba zai sarayar da kisa ba. To haka nan malamai sun ƙara wa juna sani a cikin zindiki idan ya zo yana mai tuba.
وكذلك قد اختلف في الزنديق إذا جاء تائبا. فأتى القاضي أبو الحسن بن القصار في ذلك قولين.
Alƙazi Abul Hasan ɗan Kasari ya kaito ya kaito zantuka guda biyu cikin wannananka.
قال من شيوخنا من قال أقتله بإقراره لأنه كان يقدر على ستر نفسه، فلما اعترف خشينا أنه خشي الظهور عليه
Sai ce daga cikin shehunanmu akwai wanda ya ce a katulu zan kashe shi da ikirari nasa, domin dai yana da iko a wasu kansa sutura. Yayin da ya furta wannan magana, sai muka tsoron ta yiwu ya tsoron kada a kama shi ne, sai gaggawa zuwa tuba.
وبادر بذلك. ومنهم من قال أقبل توبته لأني أستدل على صحتها
Daga cikin malaman akwai wanda ya ce a zan karɓi tuba na sa, domin dai ni ina kafa hujja a wasa ingancin tuban, saboda ya zo da kai nasa.
بمجيئه، فكأننا وقفنا على باطنه بخلاف من أسرته البينة.
Kai ka ce mu mun tsaya a bisa baɗininsa, sakamakon wato saɓanin wanda shaidu suka ribace shi.
قال القاضي أبو الفضل: وهذا قول أسبغ.
Alƙadi Abul Fadl ya faɗa, wannan shine faɗin Malam Asbagu ɗan Faraju.
ومسألة ساب النبي صلى الله عليه وسلم أقوى،
Ya ce amma kaga matsalan mai sakin harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi ƙarfi.
لا يتصور فيها الخلاف
Saɓani babu yana saurantuwa fiya a cikinta afsa asali wanda yake abin gabatarwa, domin dai wannan haƙƙi ne wanda ya rataya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ga al'umma ta sa da sababinsa, wanda tuba babu yana sarayar da shi
على الأصل، لأنه حق متعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم ولأمته بسببه، لا تسجده التوبة كسائر حقوق الآدميين.
kamar sauran haƙoƙin nan na ba'adami. Shi kwa zindiki idan ya tuba bayan an sami iko a kai nasa, A wajen Imamu na Maliku da Laisu dan Sadu da Ishaqu dan Rahawaihi da Ahmad dan Hanbali ba a karɓar tuba na sa.
والزنديق إذا تاب بعد القدرة عليه فعند مالك والليث وإسحاق وأحمد لا تقبل توبته. وعند الشافعي تقبل.
Amma a wajen Imamu Shafi'i kuwa ana karɓar tubansa.
واختلف فيه عن أبي حنيفة
An yi saɓani kan wannan magana game da Abu Hanifa da Abu Yusuf Alƙazi.
وأبا يوسف وحكى ابن منذر عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه يستتاب.
Malam ɗan Munzir ya kaito daga Sayyidina Aliyu ɗan Abi Dalibin, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa za a bijirar da tuba zuwa gare shi.
قال محمد بن سحنون: ولم يزل القتل عن المسلم بالتوبة من سبه صلى الله عليه وسلم،
Muhammad ɗan Sononin ya faɗa, wato kisa ba zai zama ya gushe ba ga musulmi idan ya tuba daga sakin harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
لأنه لم ينتقل من دين إلى غيره،
domin dai shi ba tashi yayi daga wato wani addini zuwa wani ba.
وإنما فعل شيئا حده القتل عندنا، لا عفو فيه لأحد
Kadai dai mu a gurinmu ya aiwatar da wani abu ne wanda haddinsa a gurinmu shine kisa, babu rangwame cikinsa ga mutum ɗaya, kamar dai zindiƙin da aka kama,
كالزنديق، لأنه لم ينتقل من ظاهر إلى ظاهر.
domin ba wai ciruwa'i daga wani zahiri zuwa wani zahiri ba.
قال القاضي أبو محمد بن نصر محتجا بسقوط اعتبار توبته
Alƙazi Abu Muhammad ɗan Nasarin ya faɗa yana mai kafa hujja saboda sarayar izinar tuban nan nasa.
والفرق بينه وبين من سب الله تعالى على مشهور القول باستتابته
Ya ce kaga bambanci tsakaninsa da tsakanin wanda ta ƙarshe ga Allah ta'ala a bisa mashahurin zance da cewa za a fitar da tuba zuwa gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, shi ko ɗan adam jinsi ne wanda aibi yana iya riska ta sa, sai wanda Allah ya karrama shi da annabta ta sa.
أن النبي صلى الله عليه وسلم بشر، والبشر تلحقه المعايب إلا من أكرمه الله بنبوته، والباري تعالى منزه عن جميع المعايب قطعا، وليس من جنس تلحق المعصة بجنس،
Shi ko Allah ta'ala tsatsarka ne game da dukkan aibobi yanke. Allah ba jinsi ba ne, ballantana aibi ya zama ya riski da jinsi na sa.
وليس سبه صلى الله عليه وسلم كالارتداد المقبول فيه التوبة،
Sakin harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zama to kamar ridda ba wanda ake karɓar tuba cikin sa, domin dai cewa ita ridda wani ma'ana ce
لأن الارتداد معنى ينفرد به المرتد،
wannan da mai ridda yake kaɗaituwa da ita,
لا حق فيه لغيره من الآدميين،
wadda babu haƙƙi a cikinta ga waninta daga cikin ba'adami.
وقبلت توبته.
To saboda sai a karɓi tuba na sa.
ومن سب النبي صلى الله عليه وسلم
Amma wanda ya saki harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
تعلق فيه حق لآدمي،
to sai wani haƙƙi na ba'adami ya zama ya ratayu da shi, sai ya zama to kamar mai ridda, sai a kashe shi yayin da ya riddar, ko wato ya yi kisa a lokacin da ya ridda, ko ya yi ƙazafi.
وكان كالمرتد يقتل حين ارتداده أو يقذف. نعم، فإن توبته لا تسقط عنه الحد القتل
To kaga idan ya tuba ba za ta sare da haddin kisa ba da ƙazafi, tun da ya kashe wani, ya yi wa wani ƙazafi.
والقتل.
Wani dalilin, domin dai tuban wanda yake mai ridda idan an karɓe ta ba za ta sarayar da zunubansa ba na daga zina da sata da ya yi da wani wayannan abubuwa guda biyu.
وأيضا فإن توبة المرتد إذا قبلت لا تسقط ذنوبه من زنا وسرقة وغيرهما، ولم يقتل سب النبي صلى الله عليه وسلم لكفره،
Ba wai kashe dan wanda ya harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kafirci na sa, sai dai dan wata ma'ana ce wanda yake dawowa zuwa girmama alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama da gusar da aibi da shi.
لكن لمعنى يرجع إلى تعظيم وزوال المعصية، وذلك لا تسكنه التوبة.
Wannananka ba wato ba ya sarayar da shi.
قال القاضي أبو الفضل: يريد، والله أعلم، لأن سبه لم يكن بكلمة
Alƙazi Abul Fadl ya faɗa yana nufin Allah ne masani, domin sakin harshe ga Annabi ba wai ya zamanto da wata kalma ba ce wata ke hukunta kafirci, sai dai da ma'anan nan na wulaƙantawa ne da wulaƙantawa, ko da cewa da tuban nan nasa ne da bayanar da komawarsa zuwa ga Allah,
تقتضي الكفر، ولكن بمعنى الإدراك والاستكفاف، أو لأن توبته وإدهار إنابته ارتفاع عنه اسم الكفر
sunan kafirci ya zama ya ɗaukaka gabarinsa a zahiri.
ظاهرا، والله أعلم بسريرته، وبقي حكم السد عليه.
Allah ne masani da abin da yake a ɓoye. Sai hukuncin sakin harshe ya zama ya wanzu a gare shi.
وقال أبو عمران القابسي: من سب النبي صلى الله عليه وسلم
Abu Imran al-Qabisiyu ya faɗa, wanda ya saki harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sannan ya ridda ga barin musulunci, za a kashe shi, ba za a bijirar da tuba zuwa gare shi ba, domin ne sakin harshe yana daga haƙoƙin nan na ba'adami
ثم ارتد عن الإسلام قتل ولم يستتب، لأن السب من حقوق الآدميين التي لا تسقط عن المرتد.
wannan da ba ta saraya ga wanda iridda.
وكلام شيوخنا هؤلاء مبني
Kaga shi zancen shehunan mu wa'annan abin ginawa ne a bisa cewa a kashe wanda ta harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kisa na haddi, ba kisan kafirci ba.
على القول بقتله حدا لا كفرا، وهو يحتاج إلى تفسير.
Imam Alƙali ya ce to yana buƙatuwa a rarrabe zancen.
وأما على رواية الوليد بن مسلم عن مالك ومن
Amma kaga a bisa ruwayar Walid dan Muslim da ya daga Imamu na Maliku Da wanda ya dace da shi a bisa wannan shine abin da muka ambace shi.
ممن ذكرنا قال به من أهل العلم.
Kuma abota ilimi suka faɗi wannan magana.
قد سروا أنه
Sun bayyana cewa wannan abin ridda ne.
قالوا ويستتاب منها
Suka ce za a bijirar da tuba zuwa gare shi min hada gare ta.
إن تاب.
Idan ya tuba to dai ka ƙyale shi, nukila a masa bankashi.
وإن أبى
In ya ki tuba a kashe shi.
وحكم له بحكم المرتد.
To sai a masa hukunci da hukuncin wanda ya ridda kai tsaye a wannan fuska.
هذا الوجه. الوجه الأول.
Fuska ta farko kuwa shine mafi shahara, ita ce mafi fitowa fili, saboda abin da muka gabatar da shi.
ما قدمنا. ونحن نبسط الكلام فيه.
To kaji mu za mu shimfiɗa zance fi a cikinsa, sai mu ce wanda duk baya ganin wannan abin ridda ne, to kaga yana wajabta wato alƙatar kisa fi a cikinsa har kisa na haddi.
من لم يره ردة هو يوجب القتل. وإنما نقول ذلك مع
Kada dai muna faɗar wannan nan ka ne tare da fasalai guda biyu, ko dai tare da inkarinsa abin da aka shaida da shi a kai nasa, ko ku a'a lokacin da ya bayyana da ciruwa da tuba ga barin wannan ɗanyen magana da ya yi, to sai mu kashe shi kisa na haddi, saboda tabbatuwar kalmar nan da kafirci a kai nasa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda ya wulakantar da abin da Allah ta'ala ya girmama daga haƙƙi nasa.
ما إنكاره أو إظهاره والتوبة ونقتله ثبات كلمة النبي وجرينا حكمه
To sai mu gudanar da hukuncinsa a cikin gado nasa da wani wannan, sai ya zama hukuncin zindiki ne idan ya zamanto an kama shi sai inkari ko ya tuba.
لا ظهر عليه وأنكر قيل
Imam Alƙali, to idan an ce
كيف تثبت عليه الكفر
ya za ku tabbatar da kafirci a kai nasa,
شهد عليه بكلمة الكفر
sannan a yi shaida gare shi da kalmar kafirci, sannan kuma ba za ku yi masa hukunci da hukuncin kafirci ba na daga da tuba zuwa gare shi da abubuwan da suke binta?
ولا تحكمون عليه قلنا نحن
Sai mu ce to na hannu kun ga mu
وإن أثبتنا له الحكم الكافر
ko da mun tabbatar masa da hukuncin kafiri a wajen kisa, ba za mu yi yanke da shi a bisa wannan ba, saboda ya yi ikirari da kaɗaita Allah, ya yarda da annabcin manzon Allah,
فلا نقع عليه إقراره بالتوحيد إنكاره ما شهد به عليه
sannan ya yi inkarin abin da aka shaida da shi a kai nasa, ko koriyawa ta sa cewa wannan ka ya kasance wato kuskure ne daga gurinsa da kuma zunubi da ya yi, sannan shi mai ciruwa ne ga barin wannan, yana mai nadama a kai nasa.
جانب أن ذلك كان منه وهلا وأنه مقلع عن ناجم لا يقتنع إثبات بعض أحكام
Imam Alƙali ya ce tabbatuwar shashin hukunce-hukuncen kafirci ba zai hannu ba a bisa shashin wasu mutane,
على بعض الأشخاص إن لم تثبت له خصائص
ko da wasu siyar wa'annan abubuwa ba su tabbata gare su ba,
قتل تارك الصلاة.
kamar yadda za a kashe wanda ya bar sallah.
أما من علم أنه سبه
Amma wanda aka san cewa ya saki harshe ga Annabi sallallahu alaihi yana mai kudircewa cewa yin haka halal ne, to wannan babu kokonto a cikin kafircin sa zalika da wannan nan ka.
استهلال فلا شك في كفره ذلك إن كان سبه في نفسه
To haka nan sakin harshen sa ya zamanto a cikin kan kansa, to shi ma ya kafirta, kamar yadda ya sarifantar ko kuma ya kafirta da makamancin wannan.
تكذيبه أو تكفيره وناوي هذا مما لا إشكال فيه.
Wannan yana daga cikin abin da babu rikici a cikinsa, a kashe sha ila yau, ko da ya tuba daga haka,
يقتل وإن تاب منه لأننا لا نقبل توبته
domin dai mu ba za mu karɓi tubansa ba, za kuma mu kashe shi bayan tuba haddin kisa na haddi, saboda abin da ya faɗa da kuma magabacin kafirci na sa.
نقتله قوله ومتقدم كفره أمره بعد إلى الله
Amma lamarinsa bayan nan ya tabbata zuwa ga Allah wanda shine mai tsinkaye a wasa ingancin kila'i ruwa ta sa, wanda Allah shine masani da sirri na sa.
العالم بالسر. وكذلك من لم يظهر التوبة
To haka nan wanda bai bayyana da tuba ba,
واعترف بما شهد به عليه
sannan ya furta da abin da aka yi shaida da shi a kai nasa, ya kuma wato zarce a kai nasa.
وصمم عليه هذا كافر
Imam Alƙali ce wannan kafiri ne da wannan abin da ya faɗa,
باستهلاله حتى حرمة الله
da kuma inda ya halatta keta alfarma Allah da alfarma annabinsa sallallahu alaihi wasallama, a kashe shi kisa na kafirci ba tare da saɓani ba.
وحرمة نبيه يقتل كافرا لا خلاف على هذه التفسير.
Kaga bisa wannan rabe-rabe sai ka riƙi zancen nan na malamai,
خذ كلام ونزل مختلف عبارات
sai ka saukar da saɓanin wato fassarorinsu a cikin kafa hujja a kanta, ka gudanar da saɓanin malamai a cikin gajejeniya da wani na ta a bisa jeranta ta,
الاحتجاج وأجر اختلاف على ترتيب تتجه لك مقاصد
sai wannan manufar ta su zama ta bayyana gare ka Idan Allah ta'ala ya so, fasali kenan da ka rabe mana.
إن شاء فصل. إذا قلنا بالاستتابة حيث
Idan mun ce abu da tuba zuwa gare shi irin ita ta inganta,
والاختلاف على اختلاف في توبة المرتد،
to saɓani dai matabbaci ne a saɓanin malamai a cikin tuban wanda irar da, domin dai babu bambanci tsakaninsu.
إذ لا فرق بينهما، وقد اختلف السلف في وجوبها
Marigaya sun ƙara wa juna sani a cikin wajabci na ta da surarta da kuma kwana nawa za a yi.
وصورتها ومدتها، فذهب جمهور أهل العلم
Sai jamhurin ma'abota ilimi suka tafi zuwa cewa mai ridda za a fitar da tuba zuwa gare shi.
إلى أن المرتد يستتاب. وحكى ابن قسام أنه إجماع من الصحابة على تسويب قول عمر
Malam ɗan Kasaru ya kaito cewa wannan ijma'i ne daga sabon manzon Allah a sakatar da faɗin Sayyidina Umaru a cikin bijirar da tuba zuwa gare shi.
في الاستتابة، ولم ينكره واحد منهم،
Babu ɗaya daga cikin sahabbai da ya inkarin haka.
وهو قول عثمان وعلي وابن مسعود.
Wannan shine faɗin Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu da Abdullahi dan Mas'udin.
وبه قال عطاء بن أبي رباح
Da wannan ne Malam Adawu dan Abi Rabahin ya faɗa, da Ibrahim an-Nakhai da Sufyan sauri da Imamu na Maliku da mabiya Maliku da Malam Auza'i da Imamu Shafi'i da Ahmad dan Hanbali da Ishaq dan Rahawayhi da mabiya Abu Hanifata.
والنخعي والثوري ومالك وأصحابه والأوزاعي والشافعي وأحمد وإسحاق وأصحاب الرأي. وذهب طاووس
Amma Dawu Suleimani ya tafi da Ubaidu dan Umairin da Hassan al-Basri
وعبيد بن عمير والحسن في إحدى الروايتين عنه
a cikin ɗaya daga ruwayoyi guda biyu da gare shi cewa shi ba za a fitar da tuba zuwa gare shi ba.
أنه لا يستتاب. قاله عبد العزيز بن أبي سلمة، وذكره عن معاذ، وأنكره سحنون عن معاذ، وحكاه الطحاوي عن أبا يوسف، وهو قول أهل الظاهر.
Abdulaziz dan Abi Salamata ya faɗi wannan magana, ya ambace shi daga Mu'azu dan Jabalin. Malam Sanunu ya inkarin wannan daga Mu'azu dan Jabalin. Imam Tahawi ya kaito shi daga Abu Yusuf al-Qadi, wanda wannan magana shine wato zancen nan na zahiriya. Sai suka ce
قالوا: وتنفعه توبته عند الله،
ai tuban wanda iridda zai wato za ta yi masa amfani a gurin Allah,
ولكن لا ندرأ القتل عنه،
sai dai ba za ta angije kisa gare shi ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda duk ya musanya addini nasa ku kashe shi.
لقوله صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. وحكي عن عطاء أنه إن كان ممن ولد في الإسلام
An hakaito daga Malam Adawu cewa idan mutum an haife shi a musulunci ba za a bijirar da tuba zuwa gare shi ba, amma ana bijirar da tuba ga wanda ya shiga musulunci daga baya.
لم يستتاب، ويستتاب الإسلام. وجمهور العلماء على أن المرتد والمرتدة سواء في ذلك.
Jamhurin malamai sun haɗa bisa cewa mai ridda namiji da mai ridda mace duk ɗaya ne a cikin wannananka.
وروي عن علي رضي الله عنه:
An rawaito daga Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, ba a kashe mace mai ridda, kawai a bautar da ita.
لا تقتل المرتدة، تستر قاله عطاء وقتادة.
Malam Adawu ya faɗi wannan da Malam Qatadatu.
وروي عن ابن عباس:
An rawaito daga Abdullahi bin Abbasin,
لا تقتل النساء في الردة.
ba a kashe mace a cikin ridda.
وبه قال أبو حنيفة.
Da wannan ne Abu Hanifa ya faɗa, amma Imam Maliku sai ya ce, ya ce ka ga ɗa, ka ga bawa, ka ga namiji, ka ga mace, duk ɗaya ne, idan sun yarda sai an kashe su.
قال مالك: والحر والعبد والذكر والأنثى سواء في ذلك، وأما مدتها فمزار الجمهور.
Amma mudda da za a ba wa mutum, matafiyan nan jamhurin malamai.
وروي عن عمر
Kuma an rawaito daga Sayyidina Umar dan Khaddabi cewa za a bijirar da tuba zuwa gare shi kwana 3, za a tsare shi a cikinta.
أنه يستتاب ثلاثة أيام يحبس فيها، وقد اختلف فيه عن عمر،
An ƙara wa juna sani cikinsa daga Sayyidina Umaru,
وهو أحد قولي الشافعي
shine ɗaya daga zantukan Imamun Shafi'i
وقول أحمد
da faɗin Ahmad ɗan Hanbali da shi da Ishaqu ɗan Rahawai.
وإسحاق، واستحسنه مالك،
Imamu na Maliku ya ga kyawun wannan magana, har ma ya ce, ya ce ai kaga wannan jinkiri ba zai zo ba sai da alkhairi.
قال: لا يأتي الاستظهار إلا بخير، وليس عليه جماعة الناس.
Amma jama'an mutane ba sa kan wannan magana.
قال الشيخ أبو محمد بن عبد
Ashewa Abu Muhammad mai risala ya faɗa yana cewa a cikin jinkirin nan na kwana 3, Imamu na Maliku ya faɗa har ila yau, wannan da nake riko da shi a cikin wanda ya ridda shi ne faɗin Sayyidina Umaru, shi ne ya tsare shi kwana 3,
يريد في الاستئناف. وقال مالك أيضا: الذي يأخذ به في المرتد قول عمر: بس ثلاثة أيام ويرد عليه كل يوم،
kowace rana a dinga bujurowa gare shi cewa ka musulunta.
إن تاب وإلا قتل.
Idan ya tuba to riƙa a ƙyale shi, idan ko ba haka ba kashe shi.
وقال أبو الحسن بن قصار في تأخيره ثلاثا
Abu Hassan ɗan Kasari ya faɗa ya ce a cikin jinkirin da za a yi masa na kwana 3 akwai ruwaya guda biyu daga Imamu na Maliku.
روايتان عن مالك: هل ذلك واجب
Shin wannan jira za a yi kwana 3 wajibi ne ko a an so a yi haka ne?
أو مستحب؟ واستحسن الاستتابة والاستناء ثلاثة أصحاب الرأي.
Ma'abota Abu Hanifata sun kyautata a masa jinkiri, sannan kuma a bajar da tuba zuwa gare shi har sau kwana 3.
وروي عن أبي بكر
An rawaito da Sayyidina Abubakar Siddiqu cewa ya fitar da tuba zuwa ga wata mata, bata tuba ba, sai ko ya kashe ta.
أنه استتاب فلم تتب فقتلها. وقال الشافعي
Imam Shafi'i ya faɗa ya ce sau ɗaya za a fitar da tuba zuwa gare shi.
فقال: إن لم يتب مكانه قتل.
Faƙala ya ce idan bai tuba ba a take a kashe shi.
واستحسنه
Malam Muzaniyu ya kyauta wannan magana.
وقال الزهري: يدعى إلى الإسلام ثلاث مرات،
Imam Zuri ya ce za a kira shi zuwa ga musulunci har sau kwana 3 ko kuma sau 3, in yaƙi a kashe shi a take.
فإن أبى قتل. وروي عن علي رضي الله عنه
An rawaito daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce abujar da tuba ga wanda ya yarda har wata 2.
يستتاب شهرين. وقال النخعي: يستتاب أبدا.
Malam Nakha'iyu ya ce ai ha abada ma ya tabbatar da tuba zuwa gare shi.
وبه أخذ الثوري.
To da wannan ne Malam Sauri ya riko, ya ce matuƙar an ƙaunaci tubansa.
ما رجيت توبته. وأخذ ابن القصار عن أبي حنيفة أنه يستتاب ثلاث مرات
Malam ɗan Ƙasaru ya kaito daga Abu Hanifata cewa za a bijar da tuba zuwa gare shi har sau 3 a cikin kwana 3 ko a cikin sati 3, kowace rana ko duk sati sau ɗaya.
في ثلاثة أيام أو ثلاث جمع كل يوم أو جمعة مرة. وفي كتاب محمد الرحمن
Ya zo a cikin littafin Muhammad dan wato daga Abdurrahman dan Qasim, za a kira wanda ya ridda zuwa ya shiga musulunci har sau 3, idan ya ƙi a sare wuyayensa.
يدعى المرتد إلى الإسلام ثلاث مرات، فإن أبى ضربت عنقه. واختلف على هذا، هل يهدد
An yi saɓani a bisa wannan, shin za a dinga kururu, a dinga masa kururuwa ne,
أو يشدد علي أيام الاستتابة
ko za a tsananta gare shi a kwanukan bijirar da tuba zuwa gare shi don ya tuba, ko ba haka za a yi masa ba?
ليتوب أم لا؟ قال مالك: ما علمت بالاستتابة توجيعا
Imamu na Maliku ya ce ni ban san wato jin tajwi'an sa kishi sa yunwa ba ko sa kishirwa a lokacin da ake bashi jinke a wajen bijirar da tuba zuwa gare shi.
ولا تعيشا ويؤتى من الطعام
Imam Maliku ya ce za a bashi daga abinci da abin da ba zai cutar da shi ba.
بما لا يضره. وقال أصبغ: يخوف أيام الاستتابة
Malam Asbagu ya faɗa za a tsoratar da shi a kwanukan nan na bijirar da tuba, a tsoratar da shi da kisa,
بالقتل، ويورد عليه الإسلام.
sannan za a bijirar da musulunci zuwa gare shi.
وفي كتاب أبي الأبرار
Ya zo a cikin littafin nan na Abul Hasan Dabisiyu ya ce za a yi masa wa'azi a cikin wayannan kwanuka, a tunasantar da shi da aljanna, a tsoratar da shi da wuta.
يوعظ في تلك الأيام ويذكر بالجنة ويخوف بالنار. قال أصبغ: وأي الموادع حبس فيها من السجون
Malam Asbagu dan Faraju ya faɗa dukkan guraren da aka tsare shi daga cikin kurkuku tare da mutane ne ko shi kaɗai ne, inda an amince da shi ba zai gudu ba, to wannan abin ya yi daidai.
مع الناس أو وحده، إذا توثق منه سواء، ويوقف ماله إذا خيف أن يتلفه على المسلمين
Sana tsaye da dukiya ta sa idan an ji tsoron kada ya halaka da dukiyar tasa kan bata musulmai, a dinga ba shi abinci daga dukiyar tasa, ana ba shi ruwa daga dukiyarsa.
ويطعم منه ويسقى. وكذلك يستتاب أبدا
Ita haka nan za a bijirar da tuba zuwa gare shi har abada duk lokacin da ya dawo ya sake yin ridda.
كلما رجع ارتد. وقد استتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم نبهان الذي ارتد أربع مرات
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bijirar da tuba ga Nabahana Tammaru wanda ya ridda har sau huɗu ko ma sau biyar annabi ya bijirar da tuba zuwa gare shi.
أو خمسة. قال ابن وهب: مالك: يستتاب أبدا
Malam dan Wahab ya faɗa daga Imamu na Maliku ya ce za a bijirar da tuba zuwa gare shi har abada duk lokacin da ya dawo.
كلما رجع، وهو قول الشافعي وأحمد.
Wannan faɗi ne Imamu Shafi'i da Ahmad dan Hanbali.
وقال ابن القاسم.
Abdurrahman dan Qasim ma ya faɗi wannan.
وقال إسحاق: الرابعة.
Ishaqu dan Rahawai ya ce a kashe shi a ta hudun.
وقال أصحاب الرأي:
Mabiya Abu Hanifa da suka ce
إن لم يتب في الرابعة قتل دون استتابة، وإن تاب ضرب ضربا وجاء، ولم يخرج من السجن
idan bai tuba ba na hudun a kashe shi, ba za a fitar da tuba zuwa gare shi ba. Idan kuma ya tuba to a buge shi bugu wanda yake mai ciwo, amma ba zai fita daga cikin kurkuku ba
حتى يظهر عليه خشوع التوبة.
sai tsoron Allah na tuba ya bayyana gare shi.
قال ابن المنذر:
Wato Ibn Munzir ya faɗa ba mu san ɗaya ba
ولا نعلم أحدا أوجب على المرتد في المرة الأولى
wanda ya wajabta wanda ya radda a cikin marra ta farko a yi masa ladabi idan ya dawo.
إذا رجع، وهو على مذهب مالك
Ibn wato wannan shine kan mazhabin nan ta Imamu na Maliku da Shafi'i da Abu Hanifata.
والشافعي والكوفة. مثلا هذا حكم من ثبت عليه ذلك
Fasali kenan da ka rabe mana. Wannan shine hukuncin wanda wato radda tabbata gare shi da abin da tabbatuwarsa yake wajaba daga ikirari ko aka samu adalan shaidu wanda ba an gide shaidarsu ba.
بما يجب ثبوته من إقرار أو عدول لم يدفع فيهم. فأما من لم تتم
Amma wanda shaida ba zama ta cika gare shi ba
ما شهد عليه الواحد
da abin da ɗaya shaida gare shi, ko taro daga cikin mutane, ko zancensa ya zama ya tabbata, sai dai an ɗauki fassara, bai zamanto a fili ba.
أو اللفيف من الناس، ثبت قوله، لكن احتمل، لكن ولم يكن كذلك
To haka nan idan ya tuba amsawan ɗaura magana da karɓar tuban nan nasa, to shi ma wannan za a an gije kisa gare shi.
قبول توبة هذا ويتسلط عليه اجتهاد الإمام
Sannan istihadin jagora zai zamanto ya rataye gare shi gwargwadon shuran nan na halinsa da ƙarfin nan na shaida a kansa da rauninta da kuma yawan ji gare shi da sura halinsa na daga tuhumar da ake masa a cikin addini da kuma jefansa da ake yi da wauta da kuma wato zaman banza.
قدر شهرتها قوة كثرة السماء وصورتها من التهمة والنبر بالسفر والمجون من قوي أمره
Wanda lamarinsa ya zama ya yi ƙarfi,
أذاقه من شديد النكال
to sai jagora ina wato ɗanɗana masa daga bankashi mai tsanani na daga ƙuntata masa a cikin kurkuku da kuma ɗaure shi a cikin maruruwa
من تضييق في السجن والشد في القيود الغاية التي هي منتهى طاقته
zuwa gayar da iya abin da zai iya ɗauka, amma a yi masa abin da ba zai hana shi tsayuwa ba saboda larura ta sa,
ما لا يمنعه لا يقعده عن صلاة
ba kuma zai hana shi yin sallah ba.
هو حكم كل من وجب عليه
Wannan shine hukuncin duk wanda hukuncin kisa ya wazaba gare shi.
لكن وقف عن قتله
Sai dai an yi tawakkufi a bisa kashe shi saboda wata ma'ana wanda suka zama wajabta a yi tawakkufin, kuma aka yi bibiya saboda wani abu na rikitarwa ko wani abu da ya tsare wato wanda lamarinsa ya zama ya hukunta haka.
أوجبه وتربص وحالات الشدة
To kaga halayen nan na tsanani a cikin bankashin da za a yi masa tana sassaɓawa gwargwadon saɓanin halinsa.
في نكال تختلف بحاله قد روى الوليد عن
Walid ya rawaito daga Imamu na Maliku da Auza'i cewa wannan abin ridda ne.
أنها فإذا تاب
Idan ya tuba a bashi kashi.
ولمالك
Ya zo ga Imamu na Maliku a cikin Mudawwana Utubiya da kuma littafin na Muhammad dan Mawazin daga ruwaya Ashabu dan Abdulazizi ya ce idan mai ridda ya tuba babu hukuma gare shi.
وكتاب محمد رواية إذا تاب المرتد فلا عقوبة وقال
Malam Sanu ne ya faɗi wannan.
وأفتى أبو عبد الله بن عتاب
Abu Abdullahi dan Attabin ya ba da fatawa
من سب النبي صلى الله عليه
a cikin wanda ya saki harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai shaidu guda biyu suka shaida aka yi nasa, wanda aka adalta ɗayansu, aka adalta ɗayansu, ma'ana ɗayan bai zama to adali ba.
وشهد عليه شاهدان قيل أحدهما
To me za a yi wannan mutumin? Ce bil adab muji, a yi masa ladabi mai ciwo, a ba shi kashi, a sanya shi a cikin kurkuku ya zama ya daɗe har sai tubansa ya bayyana.
والسجن الطويل حتى تزال قال القادسي
Abu Hasan al-Qabisi ya faɗa a cikin misalin wannan,
ومن كان أقصى أمره القتل
wanda ƙarshen lamarinsa ya zamanto shine kisa,
فآك آئق
sai wani abu ya zamanto ya tsare wanda ya rikita a wajen kashewar, to bai kamata a sake shi daga cikin kurkuku ba, a tsawaita kurkukunsa.
أشكل في لم ينبغي أن يطلق واستطال السجن لو كان فيه من المدة
Ma a sa an yi kima ko da zai daɗe daɗe wanda ya kamata ya daɗe, sannan a ɗaura masa kamar ruwa irin abin da zai iya takawa ya tafiya.
ويؤمل عليه قال في مثله
Ya faɗa a cikin misali na sa na daga wanda lamarinsa ya rikitar, ya ce a ɗaure shi a cikin maruruwa ɗaurewa,
ما أشكل أمره شد في القيود